Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, na faɗaɗa sintiri a faɗin jihar nan, Ubangiji Allah ya ba mu nasara. 'Yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Alabu Latif, mun samu nasarar babban kamu. Mun kama wannan ɓarawon mota da kuke ganin sa. Mun kama shi lokacin muna sintiri a cikin gari da wannan mota ƙirar Pontiac Vibe, wanda bayan mun fara bincike da kansa ya tabbatar mana da cewa wannan mota fa sato ta akai. Haka zalika bincike sai ya kai mu gidansa, wanda a gidan nasa muka je muka binciko waɗannan abubuwa da dama, wanda ga mastaki nan har guda biyu, ga wato lambobi nan na mota kala-kala, ga kayan nan da takaddun motoci ma ga su nan duk kala-kala daban-daban, da wasu 'yan mukullayen motocin, wanda yanzu dai an ce wai waƙa fa a bakin mai ita ta fi daɗi. Gashi za ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Saminu Sa'id.
Kallo ni nan. Me sunanka?
Saminu Sa'id.
Shekarunka nawa?
37.
A ina kake da zama?
A na yi ba.
Na'am?
Na yi ba Illo.
To, ba mu labarin wannan motar da aka kama ka da ita.
Eh, wannan mota an kama da ita ne.
Ba mu labari.
Eh, an kama da wannan motar.
Eh, ya take motar?
Eh, ta sata ce.
Ba mu labari aka sato ta.
Eh, akwai wani mai suna Mamuda a Kazaure, shi ya kama ita. Da ya kama ita, nace ta yana ne ce daga ɗan bata wannan suka ɗauko ta, shine suka kama ita.
Daga ina?
Daga ɗan bata.
To, ina jin ka.
Eh, shine suka kama ita, shine ma'aikata suka kama da ita. Na same ta, nace gaskiya ta sata ce, ga wanda ya kama ita.
To, ba mu labarin wannan, tunda wannan lambobin da muke gani da muka kama da wannan mastaki guda biyu, ɗauki ka ba mu labarin kowanne a ciki.
Eh, wannan mastaki ɗin da shi ake buɗe motar, ake ɗaukar motar shi.
Na.
Yau shi ne mastaki.
To, na gan shi. Da ko waccan lambobin motar, ka ba mu labarin su, ina motocin suke.
Eh, ita wannan gaskiya ta wata Corolla ce, kuma an sace.
Na?
Wannan ta wata Toyota ce, an ɗauke ta ma a wurina.
To, ina aka samu ita wannan motar?
Eh, ita ma akwai wani Ibrahim, shi ne ya kama ita.
To, wacce ɗaya lambar fa?
Eh, wannan Toyota Civic ce ita ma.
Na?
Civic.
To, Civic ɗin wacce irin mota ce aka same ta?
92, ita ma ta sata ce, ita ma Mamuda ne ya kama ita. Wani mai suna Mamuda.
A ina ka sato ta?
A masallaci dai, shi wanda ya ɗauko ta ya gaya mai ya ɗauko ta.
To, jiyo sosai. Kai me sana'arka?
Eh, ni sana'a ta gaskiya zan satin mota ne.
Na?
Satin mota.
Sana'a ce?
A satin mota nake a yanzu, amma da sana'a nake sosai.
Sana'a me kake da?
Eh, ina sayar da motar a nan Obasanjo.
To, yanzu me sana'arka?
Yanzu satin mota ne sana'a.
To, a taƙaice daga ka kai yaushe da fara wannan abin da kace wai sana'a ce, satar motar?
Zan kai shekara 3 yanzu.
Na?
Shekara 3.
Shekara 3.
Eh.
To, ka saci motocin sun kai guda nawa?
Za su kai 15 wajen ɗauka da hannuna.
Guda nawa?
Guda 15.
15.
Eh.
A ina da ina kuke satowa?
Da wuri daban-daban ne, unguwanni da haka.
To, sannan a ina ake sayarwa?
Eh, ni da gaskiya kwastoma na a unguwa bawa yake can samu naka, mun je ma nemo shi ba mu samu shi ba a nan.
Wace jiha?
Jihar Kaduna State.
To, ina jin ka.
Eh, a nan yake.
To, idan ka sayar da su, ya kake da kuɗin?
Eh, to kuɗin da ya koya harkar rayuwa da ake da iyali da sauransu.
Wace harkar rayuwa, kamar me da me?
Eh, kamar sutura, abinci da sauransu.
To, ai na ji an ce ma akwai motar da ka sato ma aka ce ka fita bariki ba ita aka sace ta a can.
Eh, wannan a nan Hausar aka ɗauke ta.
Ba mu labarin ta ita motar.
Eh, gaskiya ɗauke ta aka yi a waje.
Ba mu labarin ya aka yi ka samu ta, ya aka yi aka ɗauke ta.
Eh, akwai wani mai suna Ibrahim, shi ne kama ita. Dan zar da aka ɗauke mai da na kira shi a nake cewa ga motar nan da kama an ɗauke ta. An nake cewa Allah ko ya san wanda suka ɗauka, cewa wallahi bai sani, dan ya ma zo gurin a lokacin da ina zargin sa ma da farko, amma da ya zo na tabbata gaskiya ba wannan sa baki hannunsa.
To, yanzu gashi kai dai ka zo hannun hukuma, ya kake ji?
Eh, ina da dama gaskiya.
Na?
Ina da dama.
Me shawarar ka ga irin ku wanda suke wannan aika-aika?
Mutum ya da dama ya daina, don ba sana'a ba ce.
Wato kai ma yanzu ka gane ba sana'a ba ce.
Gaskiya.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarnin gudanar da bincike na kwakwaf, wanda da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu, wato na wannan aika-aika da aka daɗe ana yi. To, muna ji hankalin mutane, ku sani cewa fa ba gudu ba ja da bawa. Duk wanda ya fito fa ya ce zai ta'addanci irin wannan a jihar Kano, to fa ba za mu bar shi ba. Kawai in ma kana yi, shawara ɗaya, kawai ka daina, ka bari, dan da za ka yi za mu kama ka. Kuma alhamdulillah al'umma, wannan nasara fa mun same ta ne da bayanai da kuke ba mu da kuma addu'a da kuke yi. Muna fata za ku ci gaba da ba mu addu'a da yi mana addu'a, sannan da ba mu bayanai, musamman irin waɗannan ɓata gari, don ganin cewa an yi maganin su da abubuwan da suke a wannan jiha. Allah ya kare mu.